Misali, in ka ɗau zikirin nan da muke guda 100 kullum da safe, ko ka makara ko a hanya ne ka ƙarasa, kanka kuskura a ce ba kai wannan ƙafa 100 kullum ba, saboda abin da Allah zai maka guda biyar ne. Na farko, idan ka ce la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kai ɗaya kenan, saura 99. Haka zaka maimaita har sau 100. Idan kai wannan, Allah zai maka abu biyar. Haka ya zo hadisin Bukhari da Muslim. Na ɗaya da Allah zai ma, zai baka ladan da kamar ka je kasuwa ka siyo bayi guda 10, ka ce na ‘yanta ku fi sabilillahi. Yanzu da ana sai da mutum zai yi nawa? Tunda diyan mutum nawa ake biya? Miliyan 200 ko? To kaga ashe kenan yanzu inda ana sai da mutum, kana buƙatar sai ka tanadi biliyan 2, sannan za ka je ka siyo bawa 10. To idan kai wannan zikirin kafa 100, daidai yake da kayi sadaka kullum ta biliyan 2. Wannan ɗaya fa ɗaya kenan fa, ba gama ba. Na biyu, Allah zai duba wasu zunubai da kai tsakaninka da shi guda 100. Dan ba a nuna maka list ɗinsa ai. Da ana nuna mana list ai ba mu iya bacci ba. To Allah zai ɗauki 100 daga cikin laifuffukanka ya goge su. Sannan a littafinka na hasana kuma Allah zai ƙara maka hasana, hasana, hasana har guda 100. Maka sayyi'a, sayyi'a, sayyi'a guda 100 za a goge maka a littafin laifi. Sannan a ƙara maka hasana guda 100 a littafin lada, saboda wannan zikirin da kai kafa 100. Sannan na huɗu, babu wanda Allah zai tsare ka daga shedan har rana ta faɗi. Shedan ya zo zai dinga jin hucin la ilaha illallah a jikinka, sai ya san da dare masa. Hucin wannan zikirin da kai yana maka aiki awa 24. Zaka shedan ba zai rinjaye ba, zai zo jikinka ba. Allah zai baka hirzu daga shedan a wannan ranar gaba ɗayanta saboda wannan zikirin da kai kafa 100. Sannan mafi daraja kuma waɗannan biyar ɗin, na ƙarshe na biyar ɗin shine babu wanda ya kai ka a gurin Allah a ranar inda ya zikiri ne. Kowace ɗariƙa mutum yake, kowace mazhaba mutum yake, kowane irin zikiri yayi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce baka kai wanda ya karanta wannan kafa 100 ba, sai dai in kayi abin da ya fi wannan ko kuma kai ko ƙari akan haka. Ma'ana kai ma kai irin wannan ɗarin ko kuma kai ƙari da wasu aikin alherin da suka fi wannan. Yanzu dan Allah mutum, wannan zikirin yana ɗaukar minti nawa? Kun san fa ba irin wanda ake yi da saurin nan lafazi baya fita ba, irin sa muke nufi ba. Dan akwai wani da na ga wai shi sauri sauri yake ya gama, to a wajen saurin sai ya ɓata zikirin, sai dinga la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. To kaga wannan ai bai yi ba, saboda ci aka kace la ilaha illallah wahdahu la